Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 31.
Tarkacen kayan maƙulashe ne ta kawo min, dambun nama, tarkacen biskit, sai turare masu ƙamshi a cikin ledar. Na buɗe biskit ɗin shortbread na kai bakina na cinye tare da korawa da lemo. Kwana biyun nan abubuwan da na mayar abincin ci na kenan. Bayan na yi sallar isha'i na gama shirin kwanciya, na kwanta a kan gadona tare da janyo filo na rungume a ƙirjina. Maganganun Anty Amina suka fara dawo min a cikin kaina. Na tsinci kaina cikin matuƙar mutuwar jiki tare da jina ina narkewa akan katifar da nake kwance. Allah sarki Abba, ban taɓa zaton cewa rayuwar auren shi muninta yayi yawa har haka ba. Na ƙara juyawa akan gadon. Poor Abbu, da yardar Allah sai na zama dalilin sharewar hawayen shi da yayi ta zubarwa a shekarun baya. In Allah ya yarda sai na zama haske da fitila a cikin rayuwar auren shi. Da haka na lulluɓe idanuna bacci ya ɗauke ni. Idanuwa brown masu sheƙi da ƙyalli suka gagari a cikin duhu. Da kuzari sosai na tashi a cikin jikina ranar, tunda na yi sallar asubahi ban koma barci ba saboda ina da lecture safe. Na yi wanka na shirya abin karyawa kafin in shirya jikina cikin riga da siket na leshi ruwan ganye. Ɗinkin ya yi min cif a jikina, bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba. Ina cikin karyawa dinner na kira gida muka gaisa da su. A nan ne Daddy yake faɗa min cewa result ɗin na Kadpoly ya fita kuma ya yi kyau sosai. Na yi hamdala tare da godewa Allah. Ya ce ya riga da ya tura wa Abba da result ɗin don a kammala shigar da takardun a cikin BUK, tun da dama awaiting result ne. Na ce mishi babu damuwa. Daga nan ya ba Momi muka gaisa da ita har take faɗa min an sa auren Hansa'u ɗiyar kawun su Daddy. Nan da nan na musu fatan alkhairi sannan muka yi sallama da ita. A gurguje na karya na ja gyale yellow mai yalwar faɗi da flat ɗin takalmi shima yellow, sai jakar littattafai da wayar hannuna na tafi. Kimanin mintuna 40 muna jiran zuwan Adeyi, matar da take ɗaukar mu intro physiology, amma shiru bata zo ba har ƙarfe 9 tayi. Lecture ya kammala, ace tun ƙarfe 8 aka fara ta. Na kalli agogon hannuna tare da ɗan jan tsaki, bana son abin da zai ɓata min lokaci. Duk da cewar bani da wani class ɗin sai 2, amma ina son ganin Abbu kafin ya tafi gida, wanda na san cewa muddin ta shigo sai ta cinye lokacin da ta ɓatar a waje. Wajen ƙarfe 9:30 class rep yayi announcing ɗin isowar lecturer ɗin. Nan da nan aji yayi shiru daga hayaniyar da ya ɗauka. Ƙofar hall ɗin ta buɗe aka shiga. Cikin takun nan nashi mai cike da ƙasaita da natsuwa ya taka har zuwa gadon allo. Ina jin irin sautin "Wow" da ya dinga fita daga bakin mate ɗina mata da kuma ƙusƙus ɗin da suke yi, sai dai hankalina baya kansu, yana gaban allo ina kallon halittar da ke tsaye sanye cikin suit navy blue da farar shirt sai navy blue ɗin necktie. Ƙafar shi sanye da baƙin cover shoe, fuskar shi mai cike da kwarjini da ilhama tana ta shining a cikin hasken ranar da ya shigo. Na san dole dama 'yan matan ajinmu su rikice da ganin shi a yanda yayi kyawun nan, looking so take away. Daga sama na dinga jin muryar shi lokacin da yayi introducing kanshi as the Dr. Ibrahim Galadanci. Zan koya mana course ɗin a madadin Mrs. Adeyi wadda ta samu accident ɗin mota a daren jiya. Zan ɗauke ni course ɗin ne har zuwa lokacin da za ta warke. Ya lulluɓo idanu ya riƙe tare da nashi idanun na 'yan sakanni kafin ya janye idanun shi zuwa ga sauran ɗaliban yana wani smirking. "Alright, can we start now?" Gaba ɗaya ajin ya ɗauki sowar "Yes." Ya Allah, ni kam na kasa tantance a wata duniya nake. Har ya gama gabatar da darasin ranar cikin ƙwarewa da tataccen turancin nan nashi, babu abin da na iya tsinta sai idanun shi da ke kara kaina a jikina suna ƙara hana ni nutsuwa. A father's friend, a lecturer, way to go Nafisa, ta yaya zan iya dealing da responsibility? Ya rufe littafin hannun shi tare da maida marker ɗin shi cikin cover ɗin ta yana kallon 'yan ajin. "Let's call it a day here." Kowa ya fara maida littafin shi cikin jaka. Ba ɓata lokaci ya ɗauki briefcase ɗin shi ya tunkari ƙofa bayan ya haska ni da wani irin kallo wanda ya sa na ji Gaban jikina sun koma kamar ruwa. Abbu will really be the death of me. Ɗalibai suka fara fita daga cikin class ɗin, amma ni ina zaune ƙiƙam kamar gunki. Sai da Jalila, wadda muka zauna seat ɗaya da ita, ta ɗan daddaɓe tattaɓa ni, sannan na dawo cikin nutsuwata. Ta ce, "Nafisa, lafiya? Tun ɗazu na kula kamar baki cikin nutsuwarki." Na girgiza mata kai, "Lafiya lau, kawai na ɗan gaji ne." Ta ce, "Mu je ko?" Na jinjina kai tare da miƙewa tsaye. Ina tashi ƙarar shigowar message a wayata ya tsaida ni. Abbu ne. Cikin rawar hannu na ɗaga. "Meet me at room." Abin da ya ce kenan. Na kalli Jalila ina ɗan murmushi na ce, "Sorry, ku tafi kawai, akwai inda zan biya yanzu." Ta ce, "Okay," tare da wucewa. Ni kuma na tafi zuwa kiran Abbu. Ofishin shi shine na ƙarshe cikin jerin ofishin ɗin lecturer ɗin da ke wajen. Na tsaya a bakin ƙofa ina ƙara kallon name tag ɗin da ke rataye a jikin ƙofar. An rubuta Dr. Ibrahim Mas'ud Galadanci. Na shafi sunan da hannuna tare da lumshe idanu ina ɗan murmushi. "Abbu, what have you, my innocent soul?" A hankali na yi knocking a bakin ƙofar. Cikin husky voice ɗin shi ya ce, "Yes, come in please." Na tura ƙofar a hankali na shiga. Ƙafafuna suka nutse a cikin wani tattausan zagayayyen carpet. An rubuta "Welcome" a jiki. Tattausan ƙamshin air freshener da sanyin spirit suka doke ni har sai da na saki ajiyar zuciya saboda sanyin daɗin da ya ratsa ni. Yana zaune a gaban desktop yana aikin typing. Ya cire suit ɗin jikin shi, sai shirt ɗin kawai ya bari. You have no idea irin kyawun da yayi min a lokacin. Ofishin nashi babba ne, shelving shelving ne na littattafai tun daga na boko har Arabi a kowacce kusurwa, sai desk da dai duk wasu tarkace da zaka samu a cikin ofishin manyan lakcarori da boko ta gama ratsa su. Ya ɗaga kyawawan idanun shi daga kan desktop ɗin da yake aiki a kai ya kalle ni. Murmushi ya saki mai sanyi wanda ban san lokacin da na mayar mishi da martani ba. Ya nuna min kujera alamun in zauna. Ba musu na je na ɗan ɗosana kamar wadda za a ce mata arta arta. A sukwane na nutsu nake bin ofishin nashi da kallo. Babu wasu tarkace da za su saka mutum ciwon kai. Komi a shirye kuma cikin tsari. A hankali ya ɗaga baki ya ce, "Please make me a cup of tea." Na ɗaga kai na kalle shi. A hankali ya wani langwaɓar da kai gefe kamar wani ƙaramin yaro. Saura ƙiris in kwashe mishi da dariya. Na ajiye jakar hannuna akan kujera, na miƙa na kunna electric kettle da na gani a cikin socket. Ya nuna min inda cup ya sauran kayan shayin su. Ruwa yana tafasa na haɗa mishi, na kai na ajiye mishi. Ya kalle ni, "Thanks. Ke fa?" Na girgiza mishi kai. Aikin ya koma yi yana yi yana ɗan dariya ɗin shayin. Ni ma na koma na zauna. Ban jima ba na ji ya kashe kwamfuta ɗin. Ƙarar matsowar kujera alamun ya tashi daga inda yake ya zauna akan kujerar shi wadda take fuskanta na. Shayin shi yana gaba na kurɓa, idanuwan shi suna kaina, kaina yana ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Ji nake kamar wanda rami zai buɗe daga cikin fatar fuska na saboda zazzafan kallon Abba a kaina. Ya ajiye cup ɗin akan teburin tare da matsowa daga kan kujerar da yake ya ce, "To Nafisa, yau dai ina so in ji abin da kika yanke game da mu. Ya ake ciki? Na faɗa miki na gaji da jiran ki haka nan. Na gaji da yawo da hankalin da kike min. This is the last time da zan tambaye ki, bayan shi ba zan ƙara ba, Nafisa, I promise you, don ni dai ba ƙaramin yaro ba ne. So asking you, me kika yanke game da mu?" Zuciyata was beating kamar wadda ta yi gudun marathon. Kaina yatsa gangar jikina da komi ma na jikina sun yi mun wani irin nauyi marar misaltuwa. Amma duk da hakan ban fasa ɗaga kaina na nake yi ya koma kamar wani gingimemen dutse ba. Da na kalle shi, fuskar shi was mixed of emotion, fargaba, hopeless. Idanun shi da suka matuƙar burge ni sun shiga ciki. Na san da ace idanu suna magana, da su ne za su yi roƙon da nake gani akan fuskar shi. Tunda bakin shi ya gaza furtawa a lokacin, na gama yin concluding cewa farin ciki na, ko ma in ce Namu. A yanda na karanci fuskar Abbu a lokacin, yana tattare da damuwa yayin da makullin ƙofar take hannun shi. That means ni kaɗai ce zan iya bamu farin ciki da muke buƙata kenan. A hankali na sadda idanuna ƙasa, na tattaro duk ƙwarin gwiwa na tare da gyaɗa kaina a hankali. Na kasa tantance abin da ke zane akan fuskar Abbu. A lokacin murmushi yake yi sosai, amma zan iya rantsewa akan cewa na hango alamun mustiness a cikin idanun shi. Ban san me zai faru ba nan gaba don san ya za mu ƙare da Mommy ba, sai dai irin farin ciki da na gani a tattare da Abbu yasa na ji duk wata fargabar ta bani. Idan dai har zan dinga ganin irin wannan kallo daga Abbu, to ban damu da duk abin da zai faru ba. Na san cewa murmushin Abbu ya ishe. Ya ɗauki mintuna da dama bai yi magana ba. Ina jin yana containing farin cikin da ke cin shi ne yayi gyaran murya yace, "Nagode sosai Nafisa, amincewarki da yardarki a gare ni sun daɗaɗa min sosai. You have no idea. Insha Allahu na miki alƙawari ba za ki yi nadamar aurena ba, Mrs. Ibrahim Galadanci." Na kai hannuna biyu na rufe fuska na da su ina ɗan murmushi, yayin da na ji Abbu yana ‘yar dariya yace, "Why, baki son sunan ne ko me?" Na ƙi buɗe fuskata balle in kalle shi. Yace, "Idan baki son sunan, it is okay, but buɗe min fuskar ki please." Na ƙara ƙanƙame fuskar tawa. Ina zan iya fuskantar Abbu a yanzu? Ina jin lokacin da ya tashi daga inda yake ya dawo gefena ya zauna, ƙamshin turaren shi ya cika min hanci. Yace, "Zaki buɗe da kanki ne ko sai na janye da kaina?" A hankali na janye hannuna nawa, sai dai fuska na tana ƙasa. A yanda nake ji na a lokacin, na san bazan taɓa iya haɗa ido da shi ba. Rangwaɓo da kanshi saitin fuskata, da sauri na ɗaga kaina na kalle shi. Cikin sa'a muka haɗa idanu da shi. Wayyo Allah! Kasa tsaye na shiga, ban taɓa ganin kwarjinin da yayi min a lokacin a tattare da shi ba. Wani irin magnet na ji yana fara fusgata, yana ƙoƙarin haɗa ni da shi. Da sauri na miƙe tsaye ina lalubar jakata. Tun kafin in kai ga yin abin da zan zo ina da na sani, gwara in bar ofishin ɗin. Abbu ya bi ni da ido yana frowning. Na tsaya a gaban shi ina rataye jakata a kafaɗa, kaina ƙasa nace, "Zan tafi, ina da class anjima." Ya kalli agogon hannun shi tare da ɗan jan siririn tsaki. "So nayi mu tattauna game da yadda zamu tsara wa rayuwar aurenmu da ke fa, amma ba komai, there always second times, amma zan sanar da daddyn ki dai." Na kalle shi da sauri ina zaro idanu. "Tun yanzu?" Tun yanzu yayi scrunching ɗin brow ɗin shi. "Tun yanzu, me kike nufi?" Nayi ƙasa da kaina na ga kamar yayi kusa ne. Ya girgiza kanshi, "Bai yi kusa ba Nafisa. Na gaya miki na ƙagauta ki zama mallaki na. Mallaki ni da so samu ne ma sai in ce satin sama a ɗaura mana aure in killace ki a gidana. Ya Allah, na tabbatar burina ya gama cika. I won't asking for anything sai dawwama da ke a gidan aljannar Firdausi." Sai kawai na ɗaga ƙafa na fara tafiya. Anya Abbu ne? Ban san me ya shiga kanshi da ƙwaƙwalwar shi ba kwanakin nan, sai ya dinga min wasu maganganu da suka saka ni cikin ramin matsananciyar kunyar shi. Ya miƙe tsaye, "Tunda baki son yin hira da ni, bari in maida ke hostel." Na fito na tsaya a bakin ƙofar ofishin ina jiran shi ya fito daga ciki. Ya rufe ofishin ɗin yayi gaba, na bi shi a baya har inda yayi parking ɗin motar shi muka shiga. Ya ja motar a hankali muka tafi yana ja na da ƴar hira. Duk yadda na kauce-kauce da kare-karen fuska, sai da na dawo ina dariya. Kafin mu ƙarasa hostel na sake ɗaga ɗin da ya dabaibaye ni. A cikin motar ma mun jima muna hira a gaban hostel ɗinmu har sai da aka fara kiran sallar azahar sannan muka yi sallah. Na buɗe murfin motar ina ce mishi ya gaida su Hafsi. Yace, "Me zaki ce musu bayan tun da kika zo baki ziyarce su ba? Fushi ma take yi da ke don ki sani. Ko da yake ai na kusa cicciɓar ki in kai mata ke cikin gidan gaba ɗaya ki fara haifo mana ƙanne. Na san za ta yi farin ciki sosai. Zan gaya mata ta daina fushi da ke haka nan." Ni dai na ida sa ƙafata waje na fita ina ɗan murmushi. Da gaske Abbu ya canza daga cool and cold Abbu daga nan.
Da na sani zuwa romantic wanda yake faɗar duk maganganun da suka zo bakin shi ba tare da yayi la'akari da cewar sun girmi kunnuwana ba. Ya ɗan leƙo da kanshi ya cikin motar. "Baki ce komi ba fa?" Na ɗan juyo na kalle shi tare da haske shi da murmushi. Na juyo na shiga cikin hostel ina jin hot breath ɗin shi a kaina. Har sai na yi nisa a cikin hostel ɗin na turo ƙofar ɗakin na shiga. Firdausi na zaune a kan kujera da littafi a hannunta tana karatu, ta ɗago tana min sannu da zuwa. Na amsa, kallon ta ci gaba da yi kamar wadda ta ga wani baƙon abu a jikina. Na rataye jakar hannun a jikin hanger na kalle ta, "Wannan kallon naki lafiya dai ko?" Ta yi murmushi ta ce, "You are blushing, did someone propose to you?" Na kalli kaina a cikin madubi, na kalle ta ina murmushi, ina ga ɗan zafin da zafi zafin da ake yi ne kawai. Ta kalle ni tana murmushi tare da gyaɗa kai, ta maida idanunta ga littafi.